Da al'amura suka shige muku duhu domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa mu kai tsaye daga nan babban birnin tarayyar Abuja, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Siyasar Najeriya a Yau daga wannan gidan talabijin na PNB. Kuma a cikin wannan shiri, a cikin wannan zaure, muna tare da wani masanin harkokin yau da kullum mai fashin baki akan al'amuran da suka shafi harkokin al'umma, musamman ma dai talakawa, musamman ma talakawa na Najeriya, musamman ma talakawa na arewacin Najeriya. Kuma shine shugaban rundunar talakawa ta ƙasa baki ɗaya, kuma ɗan gwagwarmaya ne mai kare haƙƙin talakawa, mai kare mutuncin talakawa, mai tabbatar da 'yancin talakawa. Wannan shine Imrana Wadanas, Comrade Imrana Wadanas.
Malam Abdullahi da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Haka kuma muna tare da wani wanda za mu yi hira da shi ta wayan tarho in har an samu layi ba a samu matsala ba, shine Yushewa Aliyu, masanin tattalin arziki. Shi ma za mu tattauna da shi akan wannan al'amari. Kuma kun sani cewa tun lokacin da nan da kwanaki 4 da suka wuce, lokacin da shugaba Trump na Amurka ya yi ma ƙasar, ya kai ma ƙasar Iran hari, ko kuma ce suka haɗu da Isra'ila suka yi taron dangi suka kai harin da za a iya cewa yanzu yanzu ba su sha da daɗi ba. Wannan hari dai na farko da suka kai shine ya yi sanadiyar kashe ƙananan yara a makaranta wajen su 160 da wani abu, yayin da kuma harin kuma wani harin a cikin har-haren da aka yi a wannan ranar ya yi sanadiyar mutuwar shugaban addini na ƙasar jamhuriyar addinin musulunci ta ƙasar Iran, wato Ayatollah Khomeini Ali. Wannan ya tunzura ita ƙasar Iran ita ma wanda ta tashi mai da martani, duka sansanonin Amurka da ke ƙasashen Larabawa a wajen wurare wajen kimanin 27 ta kai harin, idan aka haɗa da har na Isra'ila wanda ke cikin Tel Aviv sun kai wannan hari, kuma duka harin bai ma Amurka da daɗi ba, kamar yadda ita ma ƙasar Iran bata ji daɗin harin na farko da ya kashe wannan ɗimbin ƙananan yaran da ba su ji ba ba su gani ba. To, koma dai menene, an riga an aikata wannan abun. Wasu ma suna ganin cewa wannan yaƙi shine yaƙin duniya na uku. To, ko dai ba na uku ba, ko ma na uku ne, an dai shige shi. Kuma sai abin da Allah ya yi. Domin yanzu nan muga muke gabatar da wannan shirin ma, waɗannan ƙasashe biyu suna ci gaba da kai hare-hare babu ƙaƙƙautawa. Kuma akwai kuma Malam Imrana Wadanas, ka san cewa yaƙin akwai aka ce ɗan zamba har akwai na baka.
Haka.
Kowanne a ɓarayinsa sai farfaganda yake ta hanyoyin kafofin labarai na sha da ya ce ya kai hari kaza, ya kashe kaza, ya yi kaza, ya yi kaza.
Haka.
Duka irin waɗannan hare-hare ana cin yaƙi ma da baki, wato farfaganda.
Gaskiya ne.
Ma'ana ba wai da bakin bindiga ko wani hari na bom ko wani abu makamancin haka ba. To, wannan hari za mu iya cewa babu shakka zai shafi tattalin arziki na duniya, ba ma na ƙasar Isra'ila da Amurka ko da Iran kawai ba, zai shafi duka tattalin arziki Najeriya. To, bari mu dawo gida Najeriya. Kai kana ganin mu a nan ta yaya za a yi wannan hari ya shafe mu, babu domin ake yaƙin nan ba, amma kuma ana cewa 'yan Najeriya za su ji a jikinsu. Ban gane ba. Ko za ka iya lalubo wani bakin zaren domin jama'a masu kallon mu su fahimci abin da ake nufi?
Ai Malam Abdullahi, ita gundarin kalmai, ai Allah ne subhanahu wata'ala yake gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma.
To.
Yace a guji fitina, a guji musiba, domin ita musiba in ta zo, da wanda ya jawo ta da ma wanda bai jawo ta ba, kowa samun shi take. So kaga in ka kalli wannan maganar, wanda kullum ake ta buƙatar a zanna lafiya, a rungumi juna, a tausaya ma juna, a taimaki juna. To daga inda aka waye gari babu zaman lafiya, kaga ai ba maganar tausayi, ba maganar jin kai, ba maganar runguma juna, ba kuma maganar taimakon juna.
Ƙwarai kuwa.
Tunda an koma kawai ta kai ta kai.
Eh, haka ne.
So in ka kalli yadda abin ya taso, wannan taron dangi da ya aka faru a ƙasar Amurka da ita da 'yan barandanta suka haɗa ma Iran, to ai kaga an waye gari cewa duk ƙasar da ta ba Amurka sansani, to ita ma Iran tana kallonta a matsayin maƙiyarta. Kuma wannan shine gaskiya. Ai wai ta Bahaushe ya ce wai kai mai zagi ta zagin ka, kai ko mai dariya Ka ci kaza ka ko.
Kashi. Kaza kaza
To kaga irin wannan abin da haka. Sannan kuma sanda duk aka zo landa ake faɗa da wani, in ka ba shi, ka ba wancan gudunmuwa ko shawara, ai kamar kai ma da Haka.
Ai filin ma da ka bayar. Ai shi yasa kaga a Saddam, in ka tuna lokacin da aka ci shi da yaƙi, a Amurka da ta far mishi, ta ce ya ce bai yi mamakin ƙasar Saudiya ba, ita ta ba da, ta ce kawunansa ne, kawunansu ne su masu sarautan ƙasar Saudiya suka ba su, sun kaga sun ba su fili a cikin ƙasar Saudiya, kuma aka yaƙe shi, abin da ya kai ga har ya sanadiyar mutuwarsa.
To duk irin wayannan abubuwan su ne. To da haka ita Iran, duk wanda ta ga ya sa hannu ya taimaka, da haka shi ma ta nemi shi kan mai uwa da wabi. Domin su gane cewa duk munahucin da suke da ko haɗaka da suke, sun sani. Kuma kashe jagoransu ba wai shi zai sauƙaƙa abin ba. Da haka ai in wancan jagora ya mutu, yana da mataimaki, mataimakin shi ma yana da mataimaki, haka aka tsara abin.
Ya tunzura ne.
Ai haka ake yaƙi.
Wato akwai
Haka ake duk inda ake yaƙi duniya. Ai zaka iske in ba wannan kwamandan ga wannan kwamandan, in ba wannan kwamandan ga wannan kwamandan.
Akwai wannan.
Kawai daman ai kasuwanci na mutum ɗaya shine yake da akasi daga ran da aka ce ba mai kasuwai, shikenan kasuwar ta mutu. Amma shi Shata da ya zo sai ya ce ai mutane su ne kasuwa, ku raba mu da tarin rumfuna.
A raba shi da tarin.
To duk in kalli wayannan abubuwan da aka wannan fitintunun da ake ta yi, su ne suke ta ƙara haɓaka. Da kuma mutane suke kallon abin a matsayin kamar cewa ai yaƙin duniya ne na uku, ai ba ƙarya ba ne. Saboda ai kusan yanzu da ita ƙasar Iran da sauran ƙasashe sun kai kusan ƙasa shidda waɗanda ake ta lugudan wutar da su. Ta buga can, ta buga nan, ta buga can, ta buga nan, ta buga nan, ta buga nan. Wanda kuma za ka iske ita kanta ƙasar Iran akwai wanda suke tausaya mata, wanda suke da buƙatar su ma su taimake ta.
Allah sarki.
To in suka zo ɗin nan, waɗancan sun zo su taimaka musu, wannan su zo su taimaka musu.
To Ya zama yaƙin duniya na uku ke.
A to ai yanzu kaga an waye gari cewa ana zargin ƙasar Saudi Arabia ita ma tana da hannu a cikin wannan abu. Ƙasar menene, Dubai, ƙasar ina, ƙasar duka ƙasashen nan. To duk in hakan ta faru, waɗancan ma suka taimaka, waɗanda suka taimaka, to sai ga abin yayi muni.
Ya dagula.
Ya kai inda duk ba a zato.
Haka ne.
To in kuma kalli kuma shi kuma me zai kawo rashin tasirin shi a Najeriya? Ai ƙarshe babban abin da muke alfahari da shi a yanzu ko takama, ai maganar mai ce. To in ka kalli ina matsalolin da suka taso na maganar mai. Kaga ai ko wancan yaƙi da aka yi na farko na baya kafin a zo wannan. Ai an waye gari na maganar Falasɗin. Ai an waye gari an dinga faɗa ma wasu ƙasoshi waɗanda inda aka rusa ma'aikatansu na takin zamani. Yana ɗaya daga cikin abin da sa taki ya ƙara hauhawa. To yanzu wuraren da ake aje makamai da wuraren da ake amfani da su na tatan mai, duka ita ƙasar Iran tana waye gari ta burkuta su. Dama ai shi haka ake yaƙin duniya.
Dan zamba ne dama.
Dan zamba ne. To duka irin waɗannan abubuwan su za su kawo kaga cewa da mai ƙasar Najeriya in man ya tashi, ita gwamnati za ta samu kuɗi. Tunda za ta kai mai wurare daban-daban. To amma kuma ƙarancin kuma da zai a Najeriya, tunda ba a bar shi bila adadin ba, yadda duk mai saye zai zo ya siya. To an waye gari ana tattara shi ana kaiwa waje ana saidawa. To za ka waye gari kuma mu a cikin gida dole farashin mu ya ƙara tashi. Dole kuma in ka je shan mai tun ma jiya, duk wani gidan mai da ka sani daga jiya sun ƙara litan man su.
In dai har Dangote zai ƙara, to kaga ai ba wanda ya rage.
To shikenan, kafin ka ci gaba, Malam Shehu yana tare da mu a kan layi da tun da daɗewa. Bari mu je. Ya Malam Yushau Aliyu, kana tare da mu? Malam Yushau Aliyu. Malam Yushau Aliyu, kana tare da mu? Eh? Oh, okay, Malam Yusuf Aliyu, in kana tare da mu, microphone ɗinka yana rufe, ba ma jinka. Malam Aliyu, in kana tare da mu, in kana jin mu kenan. Ba na jin ma, I don't think he's getting us. You see? Then I didn't see him responding to my question. Your mic is up. Amma baya magana ai. He is not talking. Malam Yushau, I didn't see him responding on the screen. Eh? Okay. His mic, he's still up. You will eh? Eh? Okay.
Gashi na ce ana jin shi.
Eh, muna ba ma jin ka sosai ne, ba muryanka ta yi ƙasa da yawa. Yawa, yanzu muna jin ka, muna jin ka garau raɗau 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 raɗau, muna jin ka yanzu garau. Sai dai ba mu ganin ka sosai, sai kaman daga bakin ka zuwa ƙasa ba ma gani. Ko za a yi ɗan gyara setting na telephone ɗinka. Baka fito gaba. Baka fito gaba. Yawwa, yanzu kam alhamdulillah. To Malam Yusuf Aliyu, a matsayinka na masanin tattalin arziki, kuma ko da yake kai ma za a ce ya kwamarar Yusuf Aliyu, tunda kai ɗan gwagwarmaya ne na ƙungiyar ƙwadago, kuma har yanzu ana bugawa da kai wajen ba da gudunmuwa wajen tabbatar da daidaituwan bakin zare ga al'amuran da suka shafi harkokin tattalin arziki, ba ma a Najeriya ko Afirka ba, a duniya baki ɗaya. Wannan yaƙi na tsakanin Iran da Amurka da kuma ƙawarta Isra'ila da suka taru suka fara kai lugudan wuta a ƙasar Iran ya jawo a ƙilu, domin kamar sun tono tsuliyan dodo, ganin cewa wannan hari ya jawo hare-hare da suka goyo baya da suka yi ta majuna. Kuma sai ana cewa wannan hari da wannan yaƙi da wasu ke ganin cewa kamar ma wai yaƙin duniya na uku ne. To in ma menene, za mu ji daga bakinka, shin haka ɗin ne yaƙin duniya na uku ne? Kuma shin wannan yaƙin da ake yi tsakanin Iran da Amurka da ƙawarta Isra'ila, ta yaya zai shafi Najeriya, musamman ma da yake an gani babu Najeriya a ciki, ba ta cikin wanda ake yaƙin nan, amma ana cewa za mu ji jiki? Ka yarda da hakan?
Ai an fara jin jikin ma.
Au, to.
Kuma amma abin da nake so, wato mutane sun kosa a yaƙin duniya na uku. Sun san da za a yi yaƙi tsakanin sun san da za a yi yaƙi tsakanin Russia da Ukraine. Mutane suke ta faɗin cewa an kama hanyar yaƙin duniya na uku, wanda kuma a zahiri ba abin bai kai ga haka ba, saboda kasancewa yaƙi tsakanin Isra'ila da ƙasar Iran ba yau aka fara shi ba. An fara yaƙin ne a ka duba dai yadda aka yaƙi tsakanin Hezbollah da Isra'ila 'yan shekarun baya. Kuma duba yadda aka yi yaƙi tsakanin Falastinawa da ita Isra'ila. Kuma duba yadda ita Isra'ila ta raga-raga da Gaza. Sai kuma ka sake duba yadda ita Isra'ila ta yi yaƙi da Iran na kwana 12 ba da daɗewa ba, wanda kuma aka tsagaita wannan yaƙi. To, yana da kyau mu san cewa wannan yaƙi na tsakanin Isra'ila, Amerika da Iran, wato ƙoƙari suke sai sun kifar da gwamnatin juyin juya hali na Islama, wanda sun kashe wancan shugaban Hassan Rouhani, ba shi nasara ba, suka haifar da zanga-zanga, ba shi nasara ba. Yanzu kuma suka ga bari su kashe Ayatollah Khamenei, domin suna tunanin in sun kashe shi to sun fa gama da wannan, saboda ɗan Shah mai mulki na da wanda Imam Khomeini ya ture zai dawo ya karɓi ƙasan, wato Da ɗan wajen Shah Pahlavi kenan. To duka waɗannan abubuwa idan ka kalle su, ka kalli Iran tun daga 1979 har zuwa 2025 ɗin da shida ɗin nan, za ga cewa dama ana ta yaƙi da ita, da yaƙin baka, da yaƙin kulle tattalin arzikin ƙasa, har ya kai ga yaƙi na gadan-gadan. Amma mutane yana da kyau su gane yaƙin da ake yi ba ko yaƙi ne na ga soja ga soja ba, yaƙi ne na kimiyya ake yi. Wannan yaƙi na kimiyya kuma ba a taɓa ganin irin wannan yaƙin ba a tarihin duniya, musamman inda ita Iran take yaƙi yadda wasu suke kallon shi kamar faɗa ne na addini. Amma in ka ce su maka bayanin wani addini da wani addini, sai ka iske cewa to ai Iran musulma ne, Iran kuma tana kai ma ƙasashen musulmi hari. Sai kuma ka duba ƙasashen da aka kawo ma ita Iran hari, kuma ƙasashe ne na musulmai. Sai kuma sai ka duba shin da waye da waye a bayan Iran, sai ka iske cewa akwai Russia, ba musulmai ba ne. Akwai a ƙasashe waɗanda ya haɗa da banda Russia kamar ƙasar China, kaga duk ba musulmai ba ne. Saboda haka yaƙi ne wanda ake so alakanta shi da addini, amma tsananin yaƙin da ke kan ƙasa shine yaƙi ana neman canjin gwamnati wanda zai koma yana taka rawa daidai da irin abin da Amerika take nema, daidai da abin da Isra'ila take nema. Amma yaƙin ya shafi tattalin arzikin duniya, saboda na farko, a ranar farko da aka yi yaƙin, irin makaman da kuɗin makaman da aka kona ya fi dala miliyan 779. Wannan makamin Amerika kaɗai kenan ta amfani da shi. To idan ka duba irin makamai wanda ita Iran ke amfani da su da irin tsadansu a tattalin arzikin Najeriya ko a tattalin arzikin duniya, za ka iske cewa an kama wani yaƙi ne mai tsada, wanda tsadarsa banda abin da ake kashewa ya kuma haɗa da kulle hanyoyin kasuwanci na duniya, musamman mashigin da ke samar da man fetur a manyan-manyan kasuwannin duniya, wanda kuma rashin samar da shi zai ɗaga farashin shi, wanda ɗaga farashin shi zai shafi duk wanda yake mu'amala da shi man fetur ɗin nan, ko daga wannan yanki ko kuma daga wani yanki na duniya, saboda an yanke wani ɓangare na abin da ake samarwa. Sannan kuma banda yankewa, harkokin sufuri na abinci wanda ake buƙatar a yi sufurinsu ta wannan mashigi zuwa wasu yankuna na duniya, shi ma za a koma a yi amfani da hanyoyi masu tsada, masu tsawo, wanda kuɗaɗensu duk zai dawo kan mutane, kamar yadda muka fara gani a farashin da muke siyan tataccen man fetur da kuma wasu abubuwa da suke da nasaba da kasuwancin ƙasashen waje.
To, Malam Shehu Aliyu, kana ganin a alamun a nazari da ka yi, kana ganin yaƙin nan yana iya tsayawa nan gaba iris?
A yaƙin za a iya dakatar da shi, amma ba zai tsaya ba, saboda dukkan su waɗanda suke wannan yaƙi buƙatar su samu canjin gwamnati a Iran, kuma ba za a same ta ba a yanzu a kuma wannan hali. Ita kuma ƙasar Iran dama ta saba da takunkumi wanda ya ragargaza tattalin arzikinta, wanda kuma take neman wasu hanyoyi da za ta nuna fushinta wa duniya. Saboda haka idan aka ci gaba da hari, ita ƙasar Iran za ta ci gaba da samun taimako daga wasu ƙasashe, wanda wannan taimako shi zai ba da tsawon yaƙin ko kuma tsawon da za a shiga cikin wannan hali na kakanikayi wadda da gangar ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka suka jefa mutanen duniya.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa.
Za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayyar Abuja zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan. Muna gabatar da wannan shiri na Siyasar Najeriya a Yau, kuma muna taɓo ya ne za a yi mu ba da kura da shan bugu gari da kwashe kuɗi, mu ba da yaƙi ba, mu ba muka tono yaƙin nan ba, kuma a ce zai shafe mu, tattalin arzikin mu zai lalace, farashin kaya za su tsawwala. Malam, abin nan ba ganin wannan abin da sake wai an bai wa mai kaza kafa, mu namu a wanne, in ji sarkin Akwanga ne ake cewa ko sarkin aure.
Ai Alhaji Abdullahi, shi yasa shi zaman lafiya ba abin da ya fi shi daɗi.
A duk lokacin da
In ana zaune lafiya, ai abubuwa da yawa irin wannan ba za su bijiro ba. To amma duk inda aka ce maka an zo da son zuciya, an zo da zalunci, to dole ne Zalunci ne ai.
zalunci.
Babban matsalar da muke fuskanta a ƙasar nan shine, in ka lura, duk abin da zai taso ba mu tsaya mu kalle shi da kyau. Allah ko subhanahu wata'ala da ya halicci sama, cewa ya ɗan adam kalli sama mana. Ya ce ya ƙara kallon sama. Ma'ana an umarce ka yana kalle ta kuma ƙara kallon ta, ga akwai wani ginshiki da ya ko akwai wani wuri da aka kulle ta aka riƙe domin kada ta faɗo?
da ya kare ta, Babu.
To kaga yin hakan, kaga cewa ba wani ginshiki, ba wata fila, ba wani wurin da aka tsinke, ba wani wurin da aka riƙe, ya tabbatar maka da cewa akwai wanda ya yi ta, wato shine Allah. To Allah nan da ya yi saman nan, shi shine ya yi ka kuma ya yi ƙasa, wanda duk yana da iko akan kayan shi gabaki ɗaya, sanda da yake da buƙatar kayan shi sai ya ɗauka. To in ɗan adam bai kallon abu, ya faɗa kallon shi, ya faɗa tunanin shi, to wahala yake sha. Babban abin da kalla, abin da ke damu mu a Najeriya, muna da ƙarancin ilimi na kowane ɓangare ilimi. Ba mu yin bincike, ba mu zurfa bincike.
Me yasa ka faɗa haka?
Ai ƙarancin ilimin ya kawo kake gani ake mana azabar da ake mana. Ai yawanci in ka lura, duk duniya ba inda ake yin bauta irin bauta kamar yadda ake yin bauta a Najeriya ko kuma a arewacin Najeriya.
Kamar yaya?
Bauta irin ta Ubangiji. Kaga mutum da gaske yake. Ka fahimta? Sannan kuma ba inda zaka zo ka iske inda mutum in kana so ka haɗa shi, to ka taɓa mashi addinin shi. Ko Kirista ne a Najeriya ko Musulmi ne a Najeriya, duk wanda kake da buƙatar ka haɗa da shi, taɓa mai addinin shi. Sannan babu inda ake zuwa a fake da addini dan a ci zarafin wani ko a ci zarafin wasu ko kuma a rusa wata ko kuma a isar da wani saƙo ko a isar da wata manufa, kuma sai a Najeriya, kuma sai an laɓe da addini.
Amma wani abin ya fi ƙarfi a nan arewacin Najeriya.
Ya fi, saboda ai in ka lura yanzu misali, har yanzu da ake irin wannan rikicin da ake yi, ai zaka iske wasu suna ma nuna cewa ai ita ƙasar Iran saboda ƙasa ce ta 'yan Shi'a, ba su ma tausaya mata akan zalunci ko son zuciyar da ake mata. A'a,
Saboda bambancin aƙida.
Saboda bambancin aƙida. Abin da nake so ka gane ke. Ya kamata ka gane cewa Shi'a ƙungiya ce ko kuma wata aƙida ce ta wata ƙungiya. Izala aƙida ce ta wata ƙungiya. Ɗariƙa ƙungiya ce ta wata ta Aƙida ta wata ƙungiya.
Aƙida ce.
Haka duk in ka tafi kowane irin abin nan. To amma kawai sai ka iske ɗan Izala yana taɓa ɗan ɗariƙa, yana ma nema ya hidda shi musulunci. Ɗan Izala yana taɓa ɗan ɗariƙa, yana ma nema ya hidda shi musulunci. Ana ɗan Izala yana taɓa ɗan Shi'a, yana nema ma ya hidda shi musulunci. Ka fahimta? To shi ke kawo kake ganin kowanne saboda son shugabanci, saboda son jagoranci, zaka iske kowanne ya yi tsayuwar zakaru, kawai yana ƙoƙari ya kare nashi. Amma abin da talakawan ba su gane ba, duka waɗannan mutanen in suka kama suka tafi Saudi Arabia, ba ka iske wanda yake kawo wannan bambancin aƙida ko kuma bambancin wannan addinin.
Bauta gaba ɗaya ke, sallah gaba ɗaya ke, komai ake yi.
Kawai ibada aka zo a komai Gaba ɗaya ke. Sai kuma na biyu, daman wuri biyu ne ba za ka iske ana wannan ba, sai in an zo maganar kuɗi.
Maganar kuɗi ma.
Ina buga maka Malam Abdullahi.
Ah, ba.
Ina ga maka Malam Abdullahi.
Dan raga mana mana.
Ina ga maka Malam Abdullahi.
Rundunar talakawa raga mana.
Ina ga maka Malam In aka zo magana kuɗi, Za ka iske aje wani izala ko ɗariƙa ake kawai zuwa an shi.
Wato a naira Muka haɗa gemu da gemu. Duk ba wannan.
Ai ana kiran su Ana kiran su gidan gwamnatoci da yawa.
Rubda ciki kawai muke mu wawure.
Duk inda aka kira wani izala, wani ɗariƙa, wani shi'a, aka zo aka haɗu, sai ka iske in suka ansa, kowanne in ya ja nashi, sai ya je ya kama sabgar shi. Ba ma tare
To mu talakawa ne da aka raina mana wayo ko?
Ai shi yasa nake gaya maka, talakan ƙasar nan ya kamata ya riƙa kallon abu da idon basira. Talakan ƙasar nan ya kamata ya daure ya yi karatu domin a daina yi mashi a daina amfani da shi ana yaudarar shi, ana yi mashi kwasa karan mahaukaciya.
A daina amfani da shi ana yaudarar sa.
Saboda in dai ba karatun nan kai ba, in ba ilimin nan ka samu ba, to babu nan da zaka
To ai kana maganar ilimi, duk waɗannan rukunin da ka kawo, yan shi'an, yan ɗariƙan, yan izalan, akwai masu ilimi a cikin su ai.
Ai su masu ilimin su ne suke amfani da marasa ilimin, suke wata da su.
Oh, to.
Aka kalla A yanzu in aka fito ana wannan mazahara, mazahara suke ce mata ko?
haka abin yake.
Wannan yawon da ake yi, masu ilimin ne suke ko talakawa ne suke yin wannan yawon?
To.
Malam Abdullahi, in aka zo ana maganar maulidi wanda yan ɗariƙa suke yi, yawon da ake cikin ranar nan, ba abincin ci ba, a lokacin da za a je a sallah, masu ilimin ne suke yi ko kuma talakawansu ne suke yi?
To.
In aka zo maganar izala, in aka zo ana bambami, in za a tafi gidan gwamnati, masu ilimin ne suke zuwa gidan gwamnati ko kuma talakawa ne suke zuwa gidan gwamnati?
Kat.
To duka, Malam Abdullahi, in ka kalli irin wayannan abubuwan, zaka iske kawai babu abin da zai taimaki ɗan Najeriya sai ya tabbatar da yayi karatu domin ya fahimci cewa wai ina alƙiblar nan take. Ai in ka fahimci abin gabaki ɗaya, Allah subhanahu wataala da ya ce ya halicci mutum da aljani don su bauta mashi. Malam Abdullahi, menene ma bautai? Allah nan dai ba wani lambu ke gare shi ba ko wata gona da za a je ba wasu shanu ko tumaki gare shi ba da za ka je ka riƙa ba su.
ka ba da ruwa ko
Ba wani gida ke gare shi ba mai kyau da za ka je ka riƙa yi mashi shara, kana yi mashi fenti. To za ka iske ai ka yi na yi, ka bari na bari, ai shine bauta.
Haka ne.
Ko?
Haka.
Kamar da manzon Allah ya faɗi, ya ce abinda na umarce ku, to ku yi gwargwadon ikon ku na yi. Abinda ko aka hana mutum, to ya bari kawai, ya bar shi kawai saboda an hana shi abu.
Haka.
Kuma za ka iske duk abin da aka ce ka yi, amfaninka ne, domin kuma shi ya zai amfanar da kai.
Amfanin al'umma.
Malam Abdullahi, amfanin al'umma. Abinda ko duk aka ce ka bari, domin kada ya cutar da kai kuma kada ya cutar da al'umma ƴan uwanka. Shine fa in ka lura bautai. To amma sau da yawa sai ka iske ba mu kallon wannan a matsayin haka domin ƙarancin ilimi da muke da shi. Da haka duk sanda aka tashi shigo da wani abu wanda ake nema a rusa mu, sai a shigo ta ɓangaren addini ko a shigo ta ɓangaren yare.
To da kai maganar addinin nan, Da ka maganar addinin nan, sai na gane cewa ita Amerika kila ba ruwanta ma da wani aƙida da wani yake.
ko jinsi. A ba ruwanta da wani.
Tunda da tana aƙida, da bata ta kashe Saddam ba da yake bin Sunni. Da ruwan da aƙida, da ta bata kai da Saudiya ba aka kai ma Saddam hari. Da tana da ma da aƙida, da ai ba abin da ya sa ba za ta goyi bayan ƙasashe da suke bin Sunni ba, tunda kila su ba a rigima da su kamar yadda ake yi da Shi'a. Kuma ashe kenan wannan hari da wannan sansani da aka yi, wanda Iran ta kai ma hari a ƙasashen Larabawa nan, ba Amurka ta jibge waɗannan makamai da dukiya da ƙwararrun sojojinta a waɗannan sansanoni ba ne saboda a kare ƙasashen Larabawan. Ta yi ne domin kila a
biyan buƙatar ta. Ai duk inda aka kai wannan sansanin, ai wani muradi take da shi a wurin. Ai yanzu kamar mu Najeriya, Alhaji Abdullahi, ai an daɗe ana so a shigo Najeriya a aje wannan sansanin ko shugabanmu da yawa suka ƙi yarda. Sai da aka zo mulkin Ahmed Bola Tinubu. Ahmed Bola Tinubu shine ya ba su dama ya
Amma shi ma ba sansani ba ne ai ba su dama ko? Koko da haka muka fara ne?
Ai da haka ai some somen hauka ne zai da duk da haka aka fara har aka zo aka waye gari aka irin wa'annan abubuwa. Saboda ai in ka kula, ai me yasa su shugabannin maza suka iya da a zo a yi? Saboda ai sun gano ainihin abin. Ai an kori kare daga gindin kanya ne ko?
Don a ci ne.
Don a ci. America tana kallon Najeriya cewa tana da abubuwa na tasiri sosai wanda take da buƙata. America ba arzikin nan ke gare ta ba fiye da kowa. America in ka kula ita ma biɗa take yi. To da haka tunda a Najeriya akwai abubuwan arziki, da haka bari ta zo Najeriya ta tabbatar da cewa ta aje sansaninta domin in aka taso ta yi barazana ko ta yi abin da
Musamman ma da yake ƙasashe makwabtan Najeriya din irin su Nijar, Burkina Faso da Mali.
Su ai ba horon Ingila ba ne.
Eh, amma ai tunda yanzu ita Amurkan ba ta da wani sai a cikin ƙasashen, an kaga ta samu sansaninta a Najeriya, kaga ta kila za ta kawar da wancan matsala da ta fuskanta da wancan ƙasashe da.
Kai dai dama ana so haka, kuma shi mai girma shugaban ƙasa yana ganin daman Takun sakar da ke tsakanin shi da su Amerikawan, tunda ai an yi lokacin ma da aka hana shiga ƙasar, ana ta kaiwa da kawowa, ana ta kwan gaba kwan baya.
Har yanzu ma dai.
To da haka shi da haka yake so ya faranta musu rai, har ya ba su wannan damai. Kuma da aka zo, sai aka zo da tunanin cewa za a zo a taimaki 'yan Najeriya ko kuma za a taimaki addinin Kirista da ake kashewa. Wanda a lissafi na hankali na gaskiya, inda za a gane abin duk ba addini ba ne. Su masu kashewai, yaushe suka bar musulmi, yaushe suka bar Kirista? Har ma wani bai da addinin ba su bar shi ba. Sai dai in ba su ga dama su kashe ba. Kawai abubuwa ne kawai kila mun yi yawa ne ake so a rage. Abubuwa ne kawai saboda muna da abin da ake so za a zo a kwasa. Abubuwa ne kawai waɗanda in ba an kawar da hankalin ko an tama da hankali ko an mana barazana ba, ba za a iya tatsan mu yadda ake so a tatse mu ba. To ya an cin mutanen mu sun kasa fahimtar haka. Da haka sai Kirista ya ce wai ai Kirista ake kashewa. Kaga shi wannan Kirista da yake wannan magana, ai ana amfani da shi ne. Wani ɗan abu ake bashi a matsayin tagomashi, sai ya zo yi magana banza dan kada a haɗo muku ko ku ce an haɗo ku babu gaira babu dalili. A ai mutanen ku ne suka ce ana kaza, ana kaza, da haka za a zo a yi. Musulmai kuma su saboda tarbiyya irin ta addini, duk irin azabar da ake masu sai ka ci sun ce ai abin ma Allah, ai annoba ce, ai haka Allah ya kawo, ai kaza, ai kaza. Saboda mu mutanen da ake kashewa, yaushe muke zuwa muna cewa an kashe mana wani ko an kashe mana wani? Ka fahimta? Amma duk da haka wannan bai sa an ban mu ba, sai su abokan zaman mu su suke cewa an yi kaza, an yi kaza. Har kuma da yawa wanda ba su da kishin kai, ba su da kishin ƙasa, suke ganin ai kamar dole sai an zo an yi amfani da wannan dama an shigo domin ana yi musu abin da ba shi ba ne. Su waɗanda suke abin da ba shi ba ne ɗin nan, su wane ne? Sannan kuma wa suka bari? Sannan kuma ina gwamnati da aka yi domin ta kare jinanan mu, ta kare mutuncin mu, ta kare dukiyoyin mu, ta kare rayuwar mu? Duk tana ina? Me yasa ta kasa yin maganin wannan abu? Ya kamata ɗan adam in zai tunani, ya tunanin abin da ya kamata ya tunani, ba ya zo da baranka da ma wata son zuciya ba, ko kuma kawai wani mai tunani irin nashi ya zo mishi da tunani, ƙaramin tunani kawai, sai ya ɗauki tunanin nan ya yi amfani da shi domin biyan buƙatar wancan mai tunanin, domin biyan buƙatar wancan wani zuwa tunanin, domin kuma samun buƙatar kuma shi wancan wanda ake so buƙatar shi ta biya. To ya kamata abin hemul a kallon shi. To yau gashi na abin ya zo ya addabi kowa, kuma ba gama ba fa. Saboda ai in dai akwai waɗannan fitintunin, to waɗannan abubuwan ba za su kare ba. To kullum ni abin da nake kallo, ya kamata shugabanninmu na arewa da malamanmu na arewa sai sun riƙa magana inda ya kamata su yi magana. Yau na ji an waye gari cewa wannan malamin na Zaria wanda aka ɗauka Aka alƙali aka ɗauka aka kai shi Yobe, ko wai an ce mai girma Sani Jingir ya kira shi har ya dakatar da shi, saboda ya ce shugaban ƙasa ba kowa ba ne face shugaban ƙasa, kuma dole a yi mashi nasiha da ya kare haƙƙin al'ummar ƙasar nan.
Alƙali.
Kuma shugabanni da suke yin abin da suka ga dama zalunci ne, ba gaskiya ba ne. Shugabanni da suke kasa kare mutuncin mutane da abubuwa, wannan ba shi ba ne. Kawai in ba su iyawa su ce ba su iyawa, a san ba su iya. Amma haƙƙin da ake badawa, damar da ake da ita, zaɓen su da aka yi, an zaɓe su ne domin su kare rayukan mutane da kuma abun. Ai dokar ƙasa ce haka.
To shine laifin shi kenan.
Wai shi ne laifin shi, sai aka ce an dakatar da shi. A ka san shi Jingir bai so a taɓa wannan gwamnatin.
Saboda me?
A ai bai taɓa samun wani abu ba sai da wannan gwamnatin ta zo tana yi da shi.
Kamar me?
Na abin duniya. Ai bai san abin.
Amma zargi ne wannan aiko.
Ba magana, ai ka san shi da na san shi da yanzu kuma ka san shi ba na san shi. Ko kai Malam Alhaji Umaru Abdullahi Kwarbai, ka taba shi, ka taba gwamnatin na, ga da malam zai da kai.
A to ai sai ina ganin a wancan jawabi da shi wancan gaskiya ce ya faɗi cewa kamar ma sai in ce ya taimaki gwamnati ne da dalili wasu abubuwa da ke ba Misali, bari mu tabo ɗaya daga cikin maganganun da ya yi.
Ba inda ba inda ya hanya.
Ya ba da misali da jihar Zamfara. Tun da aka yi wa duniya dai ko aka yi wa Najeriya, babu inda aka riƙa, babu jihar da aka riƙa kashe bayan Allah kamar ana kashe kaji kamar Zamfara.
Kuma
Kuma ga shugabanni, tun mu ɗauko tun daga Yarima Abdulaziz, Janar Gusau, duk manyan nan ya kira su, ya ce su ji tsoron Allah domin kowa sai ya bayyana yadda yi.
Kuma ƙarya ya faɗi, ai ƙarya ya faɗi ko gaskiya?
Kuna gani ana kashe bayan Allah kullum, kuma ku ƙyale. Kaga duk zargin da ake yi cewa saboda ma'adanai ko da kuke wawuran ma'adanai yasa ba za ku ba ku damuwa da bayan Allah da ake kashewa kullum. Kuma su kuma kansu talakawan bai bar su ba, dan ya musu raddi, ya ce ya kira su wawayen banza, ana ta kashe ku, amma da an zo muku da ɗan tsaba an watsa muku sai ku je kuna batun zaɓe. Zaɓe ne ya kamata a yi magana shi a jihar Zamfara, ko ku zaman lafiya da kwanciyar hankali da kare dukiyoyin al'umma da kare rayukansu ya kamata a yi? Su shugabannin ba abin da ya dame su, su kuma talakawan kawai su ma abi sarki a sha kiɗa, ba abin da ya ɗaɗa musu da kan ba su ake kashewa ba.
To ni ina kuskuren malam yake anan? Ai na ɗauka malam nasiha yayi da kuma hudun saƙon Allah.
Cewa in kai kaza zai maka kaza, in kai kaza zai maka kaza. Yace ba makawa Allah zai tambaye Saboda ya haɗu saƙon Allah.
To kila shine laifin nashi. Yi.
To Allah ya sauke.
Amin. To da ƙarshe kafin mai sallama, wannan yaƙi kamar yadda muka bayyana cewa yaƙi ne wanda ke kowa yana ji a jikinsa kuma kowa zai ɗanɗana kansa. Da za ka ba da shawara kamar yadda muka yi ma shi Malam Aliyu Shehu Aliyu tambaya cewa ya yake ganin cewa me ya kamata a yi a cikin wannan hali da ake ciki domin a samu zaman lafiya, ba wai a tsakanin ƙasashen nan guda uku ba, a'a, a duniya ma baki ɗaya, ba ma wai Najeriya ba, a'a, a duniya ma baki ɗaya a samu zaman lafiya a ko'ina domin ni da kai mu samu kwantawa muna bacci da idanunmu biyu.
Alhaji Abdullahi, rayuwa ga baki ɗaya da Allah ya tashi gina ta, sai a gina ta akan adalci. Adalci.
Adalci.
Adalci. Alhaji Abdullahi, duk inda ake adalci zaka iske zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amma duk inda ake zuwa da zalunci da son zuciya, baya da za a zanna lafiya ba shi ba. In kana takama wanda kake zalunta ƙarami ne, to a hankali a hankali zai gane kana zalunta shi, sai ya ga bari ya kumumuwa, gara ma ka raba shi da ran shi akan zaluncin da kake mishi. Amma in ana zana lahiya, ana kyautatawa, ana gina, ana ba mai haƙƙi haƙƙin shi.
Yaza.
Na sha haɗi, Alhaji Abdullahi, an ka ɗauki haƙƙi ka ba mai haƙƙi, in zai je ya zuba ruwa ko ya zuba wuta, haƙƙin shi ne wannan, ba abin da ya dame ka.
Haka ne.
Ko saboda rashin wayau shine aka ce sanda aka raba gado, in yaro bai da girma sai a ba mahaifiyar shi ko wani ya aje mashi har zuwa lokacin da girma zai kama shi, domin ana ganin aka ba shi a wannan lokacin yana iya banzabtar da shi, yana iya wulaƙanta shi. To da haka komi in ana so a yi adalci, sai a zo da adalci, kuma sai adalci ne ya tasiri. Amma duk inda aka zo da son zuciya, aka zo da zalunci, wala babu inda za a tafi. Shi yasa kamar yadda shi Yusuf Aliyu ya faɗi, ya ce ai ba lokacin ƙarshen wannan matsalai har sai in an koma ma kan adalci. Ni ma na yarda cewa wannan abin ba zai zama da sauƙi ba har sai an koma ma gaskiya, an koma ma Allah.
Adalci.
Adalci. Ka kalli abin da ya faru a nan Najeriya lokacin da shekara 10 zuwa 12 da aka fara wannan magana Boko Haram.
Adalci.
Ai mu mutanen Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kaduna, Kano, sai muka ɗauka ai wannan abu nesa ake yin shi, kamar ba za mu san da shi.
Eh, ba mu bai shafe mu ba.
Yau kuma ai mun gashi duk a cikin gidajen mu.
Allahu akbar.
Za mun zo da adalci, mun ga cewa wancan abu bai kamata a bari ba.
Mun taya su, ma an kashe wutar.
Mun taya su, an tabbatar an kashe wutar, da bata kawo haka ba.
Allah shi kyauta.
To ko wannan al'amarin nake ga maka yanzu, inda za a tashi misali in da China da Rasha da sauran ƙasashen da su Ingila da suke ganin suna da ƙumbar susa, kuma su ne za su iya yi ma America magana ta ji ta ci. To da za a taru a yi mata magana a nuna abin da take ba gaskiya ba ne, ba kuma adalci ba ne, da an kashe wannan wutai. To amma kowanne ya ja bakin su ya shi. To ya kake ganin za a zanna lahiya?
Zai wahala.
Sannan su kuma ƙasashen da aka yi amfani da ƙasashen wuraren su aka je aka aje, ai duk abin da ya ja musu, dalilin da yasa suka ba da wannan sansanin kenan. Ai da American ta zo sai su ce ba za su ba da.
Haka ne.
In aka zo nan su ce ba za su ba da. Me yasa ba za ku ba da ba? Saboda abin da kuke ba adalci ba ne, son zuciya ne kawai da zalunci. Me suka yi muku kuma dan me kuke so ku yi abu kaza? Dan me zaka ce dole sai ka gano abin da mutum ya aje? Dan me zaka ce dole ka kwakulo ka gano abin da mutum yake da shi? Dan me zaka ce dole sai ka gano abin da mutum ya mallaka? Ina ruwanka da abin da ya mallaka? Kai wa ya ce yana so ya gano abin da ka aje ko abin da ka mallaka ko abin da kake da shi? Wannan kuma kana ce mai sauƙi. To amma saboda rashin adalci, an ƙi da adalci kuma ba a so a yi adalcin, shi yasa ake samun matsalolin da ake samu.
To Allah ce ta Malam Imrana, Comrade Imrana Wadana, muna godiya da wannan gudunmawa da haka, kuma a nan zamu dakata, kuma bari mu yi amfani da wannan dama domin mu mika godiya ta musamman. Muna godiya Malam Comrade Malam Comrade Imrana Wadanas.
Alhaji Abdullahi, baban jarida Barbai.
To jama'a, a nan za mu sa aya a cikin shirin namu, saboda madadin shi bakon namu da muke tare da shi a cikin wannan zaure, da shi ma Yusuf Aliyu da ya bani gudunmawarsa ta wayar tarho, da kuma madadin dukan wanda ya bada gudunmawarsa a cikin wannan shirin, musamman ma hukumar gudanarwar gidan talabijin na PNB da ta bamu dama muka gabatar da wannan shiri a daidai wannan lokaci. Nake ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewa sai wani jikon.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau